Cikin malamai. Don haka Maulanmu Shehu Tijjani, yadda aka ambata, ya sadu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya laƙana masa istighfari da salati da hailala. Wannan shine ɗariƙar. Istighfari da salati da la ilaha illallah, wanda daman tabbatacce ne a cikin shari'a, ba wani sabon abu ba. Shine ake yin sa da safe, a yi istighfari da salati da hailala bayan gabatar da ta'awili da basmala da Fatiha. Da yamma ma a yi, sannan a yi su cikin wazifa. Istighfari ne, salati da la ilaha illallah. Sai ranar Juma'a duk sati a haɗu a yi ta la ilaha illallah, a yi ta hailala. Don haka wanda yake tamassuki da ɗariƙar Tijjaniya sai ya zama baya yin wannan auradun, bai zama ba Tijjani ba. Shine abin da Maulana Shehu Tijjani ya karɓa gurin shugaban mu sallallahu alaihi wasallama, wa'annan azkaru, istighfari da salati da hailala. Yawa, shi yasa wannan shine ɗariƙa da kuma sharaɗan ɗariƙa, wanda dukkaninsu suna tsaye akan ƙawa'idu na shari'a. Shi yasa ƴan uwa a kiyaye. Shi yasa ita ɗariƙar ba wai kai ta yawo tarurruka shine ɗariƙar ba, ko baka je taron komai ba, wannan ba shine ɗariƙar ba. Ƙungiya ba ita ce ɗariƙa ba. Wani kwamati, wani menene, wani shirye-shirye, duk ba shine ɗariƙar ba. Ka zauna kai lazumin safe, kai lazumin yamma, kai zikirin Juma'a, ka tabbata kan sunnar Annabi, ka riƙe wannan shuruɗa ɗin, ka kula da sallah, shine ɗariƙar Tijjaniya. In ka watsar da wannan, to ka watsar da ɗariƙa, ka watsar da faida ba. Shi yasa in ka duba mai Bughyatul Mustafidi ya kawo cewa ita ɗariƙar Tijjaniya sunanta ma ɗariƙatul Muhammadiyya al-Ahmadiyya. Ya kawo fuskace mata ɗariƙatul Muhammadiyya, ya ce abin da sake ce mata ɗariƙatul Muhammadiyya saboda ma'abocinta ya cafe ta ne daga hadaran manzon Allah. Sannan kuma wato shi wanda yake al-akhiz lil wurdi ba'da tashihi bidayatihi wa sulukihi ala manhajil istiqamati al-mubayyin fil kitabi was sunnati yashtagil bis salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama. Shi wanda yake riko da ɗariƙan nan al-muhammadiyya ɗin nan, to bayan ya kyautata bidayarsa, faransa da sulukinsa da manhajinsa gabaki ɗaya, ya zama kyautata shi akan gwadabe na littafin Allah da sunnar Annabi. Ya zama dukkanin suluki da ahwalu da komai yana kan manhaji na kitabun layi da sunnar Annabi. Sannan sai ya shagala da salatin Annabi da wa'annan azkaru, yana mai nufin Allah cikinsu. Ya ce to har ya kai mukamin da ruhinsa wato zai zama farigan gabarin komai, ya fuskanci Allah, ya fuskanci manzon Allah, har ya dinga jin mushahadar Annabi a cikin ruhinsa. Ka ji fuskar da aka ce mata al-muhammadiyya. Shi ba Tijjani haka ake so ya zama. Amma in ka bar wannan, to ka bar tsarin ɗariƙa. Da kuma fuskar da ake ce mata al-ahmadiyya, saboda me? Saboda ita ɗariƙar ta Annabi ce. Maulanmu Shehu Tijjani shine shugaban muƙaddamai na ɗariƙar wanda ya tafi wannan azkaru daga hadaran manzon Allah. Amma ɗariƙar, shugaban ɗariƙar haka mai buguya ya kawo, saboda ba su da wani ustazu, wani shugaba a cikin ɗariƙar in ba Annabi ba. Annabi ake nufi. To wanda ya karɓa daga hadara Muhammadiyya sunansa Ahmadu. Sannan kuma yawanci azkarun ta gabaki ɗaya ne suna kan godiya zuwa ga Allah, bidiyatu shukuri ce. Shi yasa ake ce mata al-ahmadiyya. Yace da ake cewa mata kuma Ibrahimiyya, in ji mai buguya, ya ce saboda can a cikin Alƙur'ani Ubangiji yana faɗa a cikin haƙƙin Annabi Ibrahim, iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. To ma'ana shi ma'abocin ɗariƙa ya zama ya sallama wa Allah, ya biyu zuwa kan lamarin Annabi, kar a ga wasa a tare da shi, kar a ga kaucewa Annabi a tare da shi. Ka ji yadda ɗariƙa take. Shi yasa Shehu ya faɗa a cikin diwani, wa in qulta harzal wurdu na hajji Muhammadin, aqulu na am wurdi li li safai, famal wurdi illa zikr lillahi wahdahu, tusalli ala al muhtari khairu wara'i, fama fihi zikru shaykhi aw zikr ghaibihi, fa wurdi li da'il abdu ainu dawai. In ka ce wannan ɗariƙa ta Annabi ce, zan ce ta Annabi ce, saboda ba ma a ciki ba ambaton Shehu Tijjani ko wani shehu daga cikin shehunnai. A'a, zikiri ake da salati da la ilaha illallah a cikin ita ɗariƙa. Isa an ka duba Manahilur Rashadi, abin da Malamin Shu'atiku ya kawo kenan, ya ce ɗariƙan nan ɗariƙa ce ta Annabi, saboda aikin Annabi ake a ciki.
Allah 'yan uwa a dinga kula. Yan sai ga mutum ya zo da katon carbin, ka tambaye shi bai san ma lazumin ba wani. Ko ka tambaye shi kayi lazumin safe, bai yi ba. Shi ya ɗauka wannan yawon shine ɗariƙa, a je nan, a je nan, mu je wannan taro, mu je wannan shi a wannan ba shine ɗariƙa ba. Wannan wani abu ne kuma daban. Ita ɗariƙa ka karanta lazimi da wazifa da zikirin juma'a, ka kula da sharaɗan ɗariƙa, wanda jullinsu shine bin annabi. Duk suna kan ƙawa'idu na shari'a, kamar yadda Muhimmatul Muridi yake faɗa, yana a cikin sharaɗin karɓar ɗariƙa yake cewa kaza ka fi ilma bihil hadi amar wa tarku ma anhu nahana wazajar. Yace aikata duk abin da annabi ya umarni da shi da kuma nisantuwa ga abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hani ga barinsa. Yawa, to da Allah ƴan uwa mu tsaya mu kula. Alhamdulillah.